أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Zan fara da taya mu murnar zagayowar ranar haihuwar Amirul Mu'minin wa Yasubul Mu'minin wa Qa'idul Gurrul Muhajjalin wa Imamul Muttaqin Ali bin Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alaihi, wanda aka haifa a rana mai kamar ta yau, ranar Juma'a 13 ga watan Rajab.
An haife shi ranar 13 ga watan Rajab bayan haihuwar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi da shekara 30 daidai wa daida. Da yake an haifi manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi a shekarar da aka yi malakari da shekarar giwa, ya zama shekarar giwa na da shekara 30 ke. Haihuwan Amirul Mu'minin haihuwa ce da ta zo da mu'jiza, don kafin shi ba a haifi wani a Ka'aba ba, a cikin Ka'aba. Bayan shi kuma ba a haifi wani a Ka'aba ba, shi a cikin Ka'aba aka haife shi. Wannan kuma wani fifiko ne da Allah ta'ala ya yi masa hasata. Nikan so in rana mai kama ta yau haka ya zama abubuwan da muke faɗi wani lokaci ba ɗaga kai. Nikan so in karanto mana daga karatu ne ya zama mutane sun cewa wannan abu ba shaci baɗi ba mane, ba an shata ne aka faɗa ba, amma kan kasance lokaci kan ƙure mana ƙwarai da gaske. Ballantana ma wannan da mukan yi shi kawai bikin rana guda kawai. Saboda haka daidai gwargwado, duk da yanayin ga yadda yake, rana takan riƙa zafi ba ta sassautawa sai gab da magariba, amma dai nan da kamar awa guda abin da ya sauƙaƙa zan karanto mana dangane da haihuwan Amirul Mu'minin zuwa magariba, sannan kuma abin da ya saura za mu ɗora bayan isha. Na farko, ruwaya da aka samu a cikin littattafai daban-daban. Daga ciki akwai Ilal Shara'i da Ma'anil Akhbar da Gaibatun Nu'mani. Gaiba akwai Kitabul Gaiba daban-daban, akwai na Nu'mani, Gaibatun Nu'mani, da wani shigen ruwayan ma wanda ya kama da wannan, shi kuma a cikin Amali, na Sheikh Tusi. Zan kawo na wanda na faɗi na farko da ƙarshe da in kawo na Amali ɗin dangane da abin da ya faru a yayin haihuwar Amirul Mu'minin. Wayannan ruwayoyi da isnadi wanda tiryan har ya zuwa ga Sa'id bin Jubair ya ce Yazid bin Qa'anab ya ce ina zaune tare da Abbas bin Abdul Muttalib da waɗansu mutane na Bani Abdul Uzza, muna daura da Baitullahi Haram, a yayin da Fatima binta Asad, mahaifiyar Amirul Mu'minin alayhi salam, ta gabato a lokacin tana da cikin sai wata 9, kuma alaman naƙuda ya fara kama ta. Sai ta ɗaga hannunta ta ce, Rabbi inni mu'minatun bik wa bima ja'a bihi min indika min rusulin wa kutub wa inni musaddiqatun bi kalami jaddi Ibrahim al-Khalil wa innahu bana al-bayt al-atiq wa bihaqqi alladhi bana hadha al-bayt wa bihaqqi al-mawlud alladhi fi batni lamma yassarta alayya wiladati. Tace, ya Ubangiji na, ni mai imani ce da kai da abin da ya zo daga wajenka na manzanni da littattafai, kuma ni mai gazgatawa ce da zancen kakana Ibrahim Khalil, wanda shi ne ya gina wannan tsohon ɗaki. Na gamar da kai da haƙƙin wanda ya gina wannan ɗaki da kuma haƙƙin abin haihuwan da ke cikina, ka sauƙaƙe mini haihuwata. A cikin Amalin Ɗusi ya kawo shigen wannan addu'an da nasa lafazin, ya ce nafsin ruwaya ne daga, ya ce amma nan sai ce Abbas bin Abdul Muttalib da Yazid bin Qanab suna zaune tare da waɗansu mutane na Banu Hashim da wasu mutane na Banu Abdul Uzza daura da Ka'aba, Baitullahi Haram, yayin da Fatima binta Asad bin Hashim, mahaifiyar Amirul Mu'minina, ta zo, kuma ta lokacin tana da cikin Amirul Mu'minin wata 9. To sannan sai ta tsaya daura da Baitullahi Haram, kuma alaman naƙuda ya kama ta, sai ta ɗaga kanta zuwa sama ta ce, ai rabbi, shigen wannan addu'a ne da wannan ruwaya duk nafsu, ai rabbi inni mu'minatun bika wa bima ja'a bihi min indika ar-rasul ar-rusul wa bi kulli nabiyyin min anbiya'ika wa bi kulli kitabin anzalta wa inni musaddiqatun bi kalimati jaddi Ibrahim al-Khalil wa innahu bana baitika al-atiq fa as'aluka bi haqqi hadha al-bayti wa man banahu wa bi hadha al-mawlud alladhi fi ahsha'i alladhi yukallimuni wa yu'nisuni bi hadithi wa ana muqinatun annahu ihda ayatika wa dalailika lamma yassarta alayya wuladati. Na cikin amalin Sheikh Tusi ya ƙara waɗansu kalmomi cikin abin da ta ce ina roƙonka da haƙƙin wannan ɗaki da wanda ya gina shi, da kuma haƙƙin wannan abin haihuwan da ke cikina wanda yake magana da ni, yake ya ɗebe mani haso, kuma ni na tabbatar shi na sakankance shi abu, wato abin da ke cikin nan nawa yana da cikin ayoyinka da dalilanka, ka sauƙaƙe mini haihuwata. To nan an ce da Abbas bin Abdul Muttalib ne da Yazid bin Qanab suka faɗi wannan, saboda haka tana iwa lafazin ya ɗan bambanta tsakanin abin da Yazid bin Qanab ya faɗa da abin da Abbas bin Abdul Muttalib ya faɗa. A wancan ruwayon duk sun ce Yazid bin Qanab, ba su ce Abbas bin Abdul Muttalib. Yace yayin da ta faɗa haka nan, sai ce sai muka ga ɗakin Allah Ka'aba kenan, sai muka ga ya tsage ta bayansa, sai Fatima ta shiga ciki, ya zama ba mu ganinta, sai kuma katangan ya zo ya manne. Sai muka je muka nemi mu buɗe Ƙofar, mu buɗe ta ƙofa, tunda katangan ne ya tsage, katangan Ka'aba ɗin ne ya tsage, aka ga ya buɗa sai ta shiga ciki, sai kuma ya zo ya haɗe. To su kuma sai suka yi ƙoƙari su shiga ta ƙofa, suka kasa buɗewa, don da Ka'aba na da ƙofa ƙwara ɗaya rak. To suka je suka ƙoƙari su buɗe ƙofa ta ƙofa, sai suka kasa buɗewa. Yace sai muka san wannan al'amari ne daga wajen Allah, daga wajen Allah azza wa jalla azza. Sannan sai ta fito bayan huɗu, wato bayan kwana uku, a na huɗu ta fito, bayan kwana uku ce a hannunta akwai Amirul Mu'minin alaihi salam jariri. Sun maƙalat a wannan ra'ayi: inni fuddiltu ala man taqaddamani minan nisa'i. Yace ni an fifita ni akan wanda ya gabace ni cikin mata, amma wannan fifiko a cikin mata da wannan fifiko. Li'anna Asiyata binti Mazahim abadat Allah azza wa jalla sirran fi mawdi'in la yuhibbu Allah an yu'bada fihi illa idrara. Domin Asiya binti Mazahim ta bauta wa Allah azza wa jalla a asirce a wurin da Allah baya son a bauta masa in ba bisa dole ba. Wato Asiya binti Mazahim ana ce mutu matar Fir'auna, tana ta yi imani alhali tana matar Fir'auna, saboda haka tana bautan Allah ba tare da Fir'auna ya sani ba, wala Allah tsakankanin gumaka. Sannan sai ce kuma wa inna Maryama binti Imrana hazzatin nakhlatil yabisati biyadiha hatta akalar minha rutaban jami'a. Yace Maryam ɗiyar Imrana ita kuma ta girgiza kututturen dabino busasshiya har ta ci daga ɗanyun ‘ya'yan dabino. Wato ‘ya'yan ta girgiza sai Allah ya raya dabino ya zubo mata bayan da ta haifi jaririnta Isa Almasi alaihi salam. Wai ni dakhaltu baitallahi haram fa akaltu min thimar jannati wa awraqiha. Ni ko na shiga cikin ɗakin Allah mai alfarma ne, na ci daga ‘ya'yan itatuwan aljanna da ganyayyakin. Allah ya fa kan cewa ita Maryam ‘yar Imrana yayin da aka so ta haihu sai aka umarce da ta fita. Sai ta fita ta bar masallaci, ba cikin masallaci ita ta haifi Isa ba. Ita ta bar masallaci ne ya zama akan hanya wajen dawowa naƙuda ya kama ta a kututturen dabino wanda Allah ta'ala ya raya mata ta ya mai ta dabino mai yaya nan take ta ci daga ita. Ko wannan kwana uku tana cin abincin aljanna. To sannan sai ta ce falan ma aradtu an ahuriya hatafa bi hatifu, yayin da na so in fito sai na ji murya na magana da ni. Muryan tana cewa ya Fatima sammihi aliyan wa huwa Ali wallahu al-aliyu al-ala yaqul. Sai ta ji muna cewa ya Fatima ki sa masa suna Ali domin Allah, domin shi Ali ne kuma Allah shine al-aliyul a'la. Sunan Ali sunansa Ali ne, ba a ce masa al-Ali. Al-ali Allah ke Ali ba al-ali kuma Allah. To ba ka ya ce Allah ta'ala yana cewa da ke inni shaqaqtu ismahu min ismi, na tsago sunansa daga sunana. Wa addabtuhu bi adabi, na ladabtar da shi da ladabina. Wa waqaftuhu ala gamid ilmi, na kuma nuna sheshi ga boyayyen ilmi na. Wa huwa alladhi yaksiru al-asnama fi baiti, shine zai karere ya gumaka a ɗaki. Wa huwa alladhi yu'dhinu fawqa dhahri baiti, shine kuma zai kira sallah a birbishin ɗaki na. Wa yuqaddisuni wa yumajjiduni, shine zai kaddasa ne majjada ne, wato zai hau kan ƙaba ya taqdisi da tanzihi. Fa tuba liman ahabbahu wa ata'a, madalla da wanda ya so shi ya bi shi. Wailun liman abghadahu wa asa, bani kuma ya tabbata ga wanda ya ƙi shi ya saba masa. Da yake wannan ruwayoyin littattafai uku daban-daban na cikin amalin Tusi shigin irin wannan da ɗan ƙare-ƙaren kalmomi. Ya ce Abbas bin Abdulmuttalib da Yazid bin Qanab suka ce, falan ma takallamar Fatima binta Asad wadda an bi hadha du'a, bayan Fatima binta Asad ta yi kawai nan kalamai na addu'a, wannan addu'an da ta yi, sai ce sai muka ga ɗakin ya tsage, fara'ainal baita qadin fataha min zahari, ya buɗe ta bayansa, wa dakhalat Fatima fi, shi da kuma ta shiga, bagabat an absarana, ta bace da ganin mu. Thumma adatul futhati wata waltasaqat bi idhnillah, sai kuma ƙofar nan ta buɗe na katangar nan ta zo ta manne da izinin Allah. To sai muka so mu buɗe ƙofan, ƙofa ba ƙofan da katangar ba, ƙofa na ainihin shiga Ka'aba ɗin wanda aka yi shi da katako. Muka so mu buɗe domin mu tura mata wasu matanmu domin su taimaka mata, sai ƙofar ta ki buɗe. To da muka ga haka nan sai muka san to wannan wani abu ne daga al'amarin Allah. Fatima binta Asad ta zauna har kwana 3 a cikin ɗakin. Yace wa ahlu makkata yatahaddathuna bidhalika fi afwahi sikak. Mutanen Makka suna ta labarin wannan a bakin hanyoyi. Kai ka ji abin da ya faru? Menene? Ƙaba ta tsage, haba. Kuma Fatima ta shiga. Tun shekaran jiya yanzu tana haba. Ka san wannan labari labarun duniya ne. Da yanzu ne duk da an sa a intanet. To kuma an gan shi a satellite. Amma wancan lokacin duk labaru ya gama yaɗuwa a ce ana ai kaji kaji duk labari mai ban al'ajabi. Ƙaba ta tsage, mai mace mai ciki ta shiga, kuma an ga lokacin kafin ta shiga tana naƙuda. Naƙuda ya fara dukanta, aka ji kuma addu'an da ta yi. Sai aka ga katanga ta tsage, sai ta shiga ciki, sai katangar ta mai ta ɓaɓe. Sai suka zo ta ƙofar Ka'aban suna ƙoƙarin su buɗe, sai suka ga ta gagara buɗe. Wata ta haddasa al-muhaddarat fi hudurihin, kuma matan kulle, irin matan da ba su fita, su ma duk labarin ya je musu. Wato mutane a kan tituna da ma mata a gidaje, duk labari ya musu cewa ga abin da ya faru. To bayan kwana 3 sai ƙofar ta buɗe ta inda ta shiga, ba ƙofar katako ba, wannan katangar da ta ɓare, ta inda ta ɓare, ta nan ta sake buɗewa. Sai Fatima ta fito da Ali a hannunta. Sannan sun maƙala, sannan sai ta ce, ma'ashirin nas, inna Allah azza wa jalla ikhtarani min khalqi wa faddalani ala al-mukhtarat. Akwai nafsi abin da ta faɗa ne a wancan ruwayan, wancan littattafan biyu da kuma wannan ruwayan Amalin Tusi, wancan littattafai uku kai, wannan Amalin Tusi ya ɗan kalaman da lafazin da ɗan bambanci. Sai ta ce, ya ku mutane, Allah azza wa jalla ya zaɓe ni a cikin halittansa, ya fifita ni a cikin zaɓaɓɓu mimman kunna ƙabli, zaɓaɓɓun da mata da suka kasance kafina. Wa qad Allahu Asiya bint Mazahim, Allah ya zaɓi Asiya bint Mazahim. Wa innaha abadat la sirran fi mawdi'in la yuhibbu an yu'bada fiha illa itrara. Ita Asiya ta Allah ya zaɓe ta, ta bauta wa Allah a asirce a inda Allah ba ya son a bauta masa sai bisa dole. Wa anna Maryam bint Imran ikhtaraha Allah haythu yassara alaiha wuladata Isa. Kuma ita bint Maryam yar Imrana, Allah ta'ala ya zaɓe ta ta yadda ya sauƙaƙe mata haihuwar Isa. Fa hazzatul jaz'a al-yabis min an-nakhlati fi falatin min al-ardi hatta tasaqatat alaiha rutaban janiya. Ta girgiza tsutsige na ko kututture na dabino busasshe, wanda ainihin kuma 'ya'yan dabino suka ɗanyu suka zubo mata daga nan. Wa anna Allah ta'ala ikhtarani wa faddalani alaihima, ni ko Allah ya zaɓe ni ya fifita ni akan su biyun nan.
Wa ala kulli man madha qabli min nisa'il alamin, da duk wanda suka gabace ni a matan talikai. Li'anni waladtu fi baitihi al-atiq, don ni na haihu a cikin ɗakinsa ne, tsohon ɗakinsa. Wa baqitu fihi thalathata ayyamin akulu min thamar janna wa awraqiha. Na zauna ciki kwana 3 ina cin 'ya'yan itatuwan aljanna da shuke-shuken. Falamma aradtu an akhruja wala an akhruja waladi ala yadi hatafa bi Hatib. Yayin da na so in fito, ɗana na hannuna, sai na ji murya na ce mini: ya Fatima, samihi aliyan fa anal Aliyul a'la. Wannan kun ga wancan an ce wata murya tana cewa Allah yana cewa, wannan kuma sai ji mini ni ne Aliyul a'la. Ke Fatima, sa masa suna Ali, ni ne Aliyul a'la. Wa addabtuhu wa inni halaktuhu min qudrati, na halicce shi daga iko na, wa izzi jalali wa qist adli, da buwayan jalalata da adalci, qist adali, to adalci na shikenan. Ishtaqaqtu ismuhu min ismi, na tsago sunansa daga sunana. Wa addabtuhu bi adabi, na ladabtar shi da ladabina. Wa fawwadtu ilaihi amri, na fawwada masa al'amarina. Wa wafaqtuhu wa waqaftuhu ala gamid ilmi, na nuna masa koyon ilmina. Wa wulida fi baiti, an haife shi a ɗakina. Wa huwa awwalu man yu'adhdhinu fawqa baiti, shine farkon wanda zai kiran sallah a birbishin ɗakina. Wa yaksiru al-asnama yarmiha ala wajhiha, wanda zai kuma karere, shine kuma zai karere gumaka ya zubar da su da fuskokinsu, ya jefar da su a bisa fuskokinsu. Wa yu'azzimuni wa yumajjiduni wa yuhalliluni, ya girmama ni da ta'zimi da tabjili da tahlili. Wa huwa al-imamu ba'da habibi wa nabiyyi wa khirati min khalqi Muhammadin rasul, shine kuma jagora bayan masoyi na, annabi na, zaɓaɓɓe na a cikin halitta ta Muhammad manzora. Wa wasiyuhu, shine wasiyinsa. Fatuba liman ahabbahu wa nasarahu, ma dalla da duk wanda ya so shi ya taimake shi. Wal wailu liman asahu wa khadalahu wa jahada haqqa, bani ya tabbatar ma kuma wanda ya saba mashi, ya tabar da shi, ya musanta haƙƙinsa. Wannan aka lura da ɗan ƙari akan wancan ruwaya. To wannan abin da ake faɗi na farko dai batun ketawan ƙaba ya tsage. Shi wannan Baitul Atiq yana nan kamar yadda yake tun lokacin da mahaifiyar Amirul Mu'minin katangan nan ya tsage ta shiga, har yanzu yana nan, inda ya tsagen ma yana nan, shaidansa na nan, tsagon na nan har yanzu. In mutum ya duba ɓangaren da ake ce mashi rukunin yamani ɗin nan, wanda akan ɗan buɗe shi ɗan kaɗan akan zo a taɓe shi. Daga nan ka baro rukunin yamani za ka zo rukunin hajar. Ƙaba na da kusurwoyi huɗu, akwai kusurwan da ke da hajar al-aswad. To kafin ka kawo shi, in kana ɗawafi ka sa ɗakin Ka'aba ta hagu. To daidai wannan kusurwan ne ya tsage. Kuma mutum ya duba ya gani, zai ga tsagon na nan har yanzu da shaida sosai ga inda ya fashe kam ya tsage kuma yana nan har yanzu. Ta inda ya tsage kenan. Wannan kuma yana cikin wa'yansu ayoyi da Allah ta'ala ya zo wanzuwansu. Suna yana nan har yanzu, zaka ga alama kamar an fasa, amma kuma gashi ya gani. To ta nan ta shiga, ta kwana 3 ta fito. Yayin da Abu Talib ya gan shi, wannan cikin na'amalin dusi, ya farin ciki. Sai Ali alaihi salam ya ce da babansa: assalamu alaika ya abba, Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato bayan da aka fito da shi kenan, sai babansa sallama. Sannan sai mai ruwaya Abbas bin Abdul Muttalib kenan ya ce, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya shigo. Yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya shigo, sai Amirul Mu'minin ya girgiza haka, sai ya yi dariya a fuskarsa, sai ya ce assalamu alaika ya Rasulallah wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ya ce manzo Allah ya ce da shi tanahnah bi idnillah ta'ala. Sai Ali ya ce Bismillahir rahmanir rahim qad ablaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, hayya zuwa ƙarshen wayannan ayoyi ya karanto. Ta yi mutum ce to ai ba saukar da ayan ba, annabi ma ba aiko shi ba. Eh eh eh, amma shi annabi ne ko da ba aiko shi ba, ko da ba aiko shi ba amma annabi, kuma ko da ba a saukar da alkur'ani ba amma sananne ne a ilimin Allah. Da Ali ya karanta qad ablaha almu'minun zuwa ƙarshen wa'annan ayoyin da suke magana kan sifofin wanda suka mu'minun din da suka yi suka sami fala da wa'annan sifofi da aka faɗi a goshin suratul mu'minun, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce qad aflahu bik, su mu'minan da suka yi falaha ɗin nan to da kai suka yi. Har ya karanta sauran, har ya zuwa ulaika humul warithun alladhina yarithuna al-firdaus hum fiha khalidun alladhina yarithuna al-firdaus. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anta wallahi amiruhum, ya ce kai ne wallahi kai ne amir ɗinsu, wato amir kai ne amirul mu'minin. Cewa amirul mu'minin wannan shi wani irin matsayi ne da Allah ta'ala ya ba wannan bawa nasa, shi kadai ne amirul mu'minin, shi kadai tun daga Adamu har ya zuwa hurin ƙaho, Ali ne kadai amirul mu'minin. Duk wanda kaji an ce mashi amirul mu'minin malƙwaya birkita. Yace to ai da kai ne amiruhu amin. Tumiruhum min ulumihim fayamtarun wa anta wallahi daliluhum wa bika yahtadu. Kai ne shugaban su, jagoran su wa'annan mu'min. Kai ne zaka sanar da su ilmomi su yi amfani da karanta mir kamar ainihin kamar kai zaka ciyar da su daga ko shayar da su, kai zaka shayar da su daga iliminka su shayu. Sannan kuma kai ne jagoran su, jagora daliluhu, kai ne jagoran su, wa bika ya hatadu, da kai kuma za su shirya. To wannan akwai wasu tsirayen da tsawo zan ɗan yanke wannan, zan bar shi haka. Wani ruwayan kuma wannan Allama Majalisi a nan ya ce a cikin Kashful Yaqin, sunan littafi ne Kashful Yaqin, da kuma Kashful Haq, akwai shigen wannan ruwaya daga littafin Bashairul Mustafa daga Yazid bin Qanab, shigen irin wannan. Sannan kuma a ciki an ƙara da cewa ita shi mai ruwa ya ce sai ce fa walattu aliyan wali rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi 30 sana, na haifi Ali manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi lokacin yana shekaransa 30. Wa habbahu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi hubban shadida, manzo Allah kuma ya so shi so mai tsanani. Wa qala laha, sai ya ce shi manzo Allah ya ce da ita Fatima Binta Asad, mahaifiyar Ali, ij'ali mahadahu bi qurbi firash, ki sa shimfiɗansa kusa da shimfiɗata. Mahad shine inda shimfiɗan jariri, firash kuma na babba. Ki sa, mukan ce mahad a tsohuwar Hausa ana ce mata gunya, wuri mai taushi, da kuma sa shimfiɗan shi kusa da nawa. Wannan kuma kar kai mamaki, domin shi Ali ɗin nan, shi manzo Allah ɗin nan, har wala yau a hannun ita Fatima binta Asad ɗin ya girma, to kamar ɗanta ne. Saboda haka sai ce ita yanzu a sa ya riƙa kwana kusa da inda nake kwana. To sai ya ce, sai ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi shine yake yau, wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi yali akthar tarbiyatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi shi yake shi ya jibinci mafi yawan tarbiyan Ali. Wa kana yutahiru aliyan fi waqti ghasli, shine kan tsarkake shi a lokacin masa wanka, shi yake masa wanka. Wa yujiruhu labana inda shurbihi, shi kan kawo shi kuma a bashi nono ko kuma ya shayar da shi nono. Eh mana, nono ya sa masa ko hannu a yatsa a baki yana tsotson nono. Wa yuharriku mahadahu inda naumi, yakan kuma girgiza gadansa yayin baucinsa, kamar yadda aka jingira gadon jariri ya dan ya riƙa dan lilo da shi sai ya bacci. Shi manzo Allah ya kasance kan masaka. Wa yunagihi fi yaqzatihi, kuma yakan mashi waƙe yadda aka ma jariri waƙe ɗin nan, a dan girgiza shi, a masa rawa, a masa waƙa. To manzo Allah ya kasance shi yake masa haka. Wa yahmiluhu ala sadri, yakan riƙa ɗaukar shi a kirjinsa. Wa yaqulu, ya riƙa cewa hadha akhi wa wali wa nasiri wa safiyi wa zuhuri wa kahfi wa zahari wa zuhairi wa wasiyi wa zawji karimi wa amini ala wasiyati wa khalifati. Yana ya kasance ka riƙa yana ɗaukar shi, yana bayyana ma mutane ko wane ne alin nan, yana cewa wannan shine ɗan uwana, shine majibincin al'amarina, shine mataimakina, shine zaɓaɓɓe na, shine taskata, shine kogona, shine bayana, shine wasiyina, shine mijin ƴata. Shine kuma amintacce na akan wasiyata, shine kuma halifata. Wa kana yahmiluhu da'iman wa yatubu bihi jibalan makkata wa shi'abiha wa awdiyata. Kuma ya kasance ya riƙa ɗaukan sa yana kewaya da shi tsaunukan Makka da tuddanta da kwarin, ya kai wato ma'ana kina ga ya kai ya komo tare da shi. Wannan kenan. Sai wata ruwayan wannan a cikin Rawdatul Wa'idin daga Jabir bin Abdullah al-Ansari ya ce na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dangane da miladin Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Sai manzo Allah ya ce a laqad sa'altani an khairi maulidin wulida ba'di ala sunnati Isa al-Masih alaihi salam. Yace a wato kalman ba maki, ka tambaye ni dangane da haihuwan wanda aka mafificin abin haihuwa bayana, wanda aka haife shi a bisa sunnan Masihu alaihi salam, wato cikin irin haihuwan Masihu, wato haihuwan Masihu mu'jiza ce, haihuwan Alima mu'jiza ce. Sannan ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala khalaqani wa aliyan min nurin wahid. Allah ya wannan manzo Allah ke ga ma Jabir, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce ni ni da Ali daga haske ɗaya, qabla an yakhluqa al-khalqa bi 500,000 am, 500,000 am, bi ham a ham ba hamsa hamsa 500,000 am, da kafin ya halicci sauran halitta da shekara 500,000, 500,000, shekara 500,000 kafin a halicci sauran halitta. Fa kunna nusabbihu Allah wa nuqaddisu, sai muka ji muna tasbihi ga Allah, muna kaddasa shi. Falamma khalaqa Allah ta'ala Adama qadhafa bina fi sulbi, yayin da Allah ya halicci Adama sai ya jefa mu a tsatsonsa. Wato suna nan tun kafin halittan Adam, kafin ma halittan halitta. Wastaqartu ana fi jambil aymani wa aliyim fil aisar, muka tabbata a tsatson Adam, ni ina ɓangaren dama, Ali na ɓangaren hagu. Thumma nuqilna min sulbihi ila al-aslab at-tahirati ila al-arham at-tayyiba, sannan aka shiga cire mu daga tsatso mai tsarki, tsatso da tsatso kinaya ga namiji, mahaifa kuma kinaya ga mace. A cire mu daga wannan tsatsarkan namiji kenan zuwa tsatsarka cikin tsatsarka mace. Wato hasken kowannensu sai a cira a jikin wannan, ko kuma ce hasken da yake ƙwara ɗaya ne rak. Hasken manzo Allah da hasken Ali ɗin ƙwara ɗaya ne, sai a cire shi a sa a tsatsan, daga tsatsan Adam ya koma Hawwa, daga Hawwa ya koma Shis, daga Shis ya koma matan Shis, daga matan Shis zuwa magajin Shis, haka nan haka nan haka nan haka. A cire daga wannan a koma da shi wannan. To har falam nazar kadhalika hatta atla'ani Allah Tabaraka wa ta'ala min dhahri Tehran wa huwa Abdullahi bin Abdul Muttalib. Ba mu gushe ba haka nan har Allah ta'ala ya sa ni a tsatson Abdullahi dan Abdul Muttalib, ya tabbatar da ni a mafificin mahaifa shine na Amina bintu Wahab. Thumma Allah ta'ala kuma ya sa na Ali shi kuma a tsatso mai tsarki na Abu Talib, ya kuma sa shi a cikin mahaifa tsatsarka na Fatima binta Asad. Wato wannan haske yayin da ya zo daga wajen Abdul Muttalib sai ya kasu kashi biyu. Ɗaya ɓangare ɗaya sai ya je wajen Abdullahi, ɗaya ɓangaren kuma ya je wajen Abu Talib, ‘ya'yan Abdul Muttalib. Ɓangaren da ya je wajen Abdullahi sai koma wajen Amina bintu Wahab, sai ta haifi manzon nan. Shi kuma ɓangaren da ya je wajen Abu Talib sai ya je ga Fatima binta Asad, sai ta haifi Ai. ثم قال sai manzo Allah ya ce ya Jabir, wa min qabl an waqa Ali fi batni ummihi kana fi zamanihi rajulun abidun rahibu. Yace kafin Ali ya shiga cikin uwarsa, an yi a zamaninsa an yi wani mutum mai yawan zuhudu, mai yawan ibada, rahibi mai yawan ibada. Yuqalu lahu al-Masram bin Du'aib bin Shayqatab. Wannan mutumin akwai sunansa a wani masdarori, an ce sunansa al-Masram. Masram nakan faɗi magana, waɗansu sukan ƙoƙari su rubuta, sai ga sun rubuta wani abu daban. Masram da rubutun Arabiya mim ne, sannan sa mai ɗigo, sannan ra, sannan mim. Masram, mim sa ra mim. Wala Allah kila mutum zai rubuta da baƙaƙen haruffan boko, zai sa sa mai ɗigo uku ɗin nan, zai sa shi da th ne, ba da sin ba. Masrab. To sai ko muslim ne ban sani ba, ni na ce dai masarab don rubutun, don ce masarab ɗin, wala Allah ya zama shi ne daidai. To sannan kuma shi wannan masarab ɗin nan an ce ɗan Du'aib, amma a wani masdari an ce ɗan Ru'aib ne.
Shi Ru'aib ɗin kuma ɗan Shaiqatam, wani ruwayan kuma Shiqanam, ko kuma Rugaib ɗan Shiqaban. Oh, wannan dai sunan ne mutum ya yi da yake ba su rubutunsa a da ba su ɗigo, ba su ɗigo, ba su wasali. Amma ba su saba kan cewa sunan mutumin Masaram ne ba, da mim sa mai ɗigo uku sai ra sai mim,